الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba, wannan shine dare na bayani akan tauhidi, lokaci na bayani akan aƙida. ‘Yan uwana masu albarka, duk abin da mutum ya samu a duniya, ko mi ya zama, kuma ko mi yake aikatawa, kuma duk kyawun halin shi, idan aƙidar shi ba ta da kyau, banza ne, in dai a cikin addinin Musulunci ne. Kuma idan aƙidarsa ba ta da kyau, baya akan tauhidi, to matuƙar bai tuba ba ya dawo ga aƙida ta ƙwarai akan tauhidi sak, shirka sam, idan ya mutu haka ɗan wuta ne shi, Allah ka tsare mu. Wutan nan ana ta cewa wuta, wuta, ɗan wuta. Tir, babban bala'i ne ga a ce makoman mutum ita ce wuta, Allah ka tsare mu. Da za ka taka ƙyanƙyashin wuta, ya za ka ji? Bale wutar lahira wadda duwatsu ne take narkewa, suke gudu, suke darara, su ne suka zama wani irin gulbi na wuta da riwojin wuta. A ce ɗan adam ne zai zauna a ciki, kuma ba sai gwanda guda ba, ba minti guda ba, ba awa guda ba. Khalidina fiha abada, zai dawwama a ciki har abada. Wannan bala'i ya kai bala'i, Allah ka tsare mu. Don haka nan duk abin da mutum zai samu a duniyan nan, komi zai zama, in dai zai zama dalilin ya rasa lahirar shi, in dai zai zama dalilin mutum ya zama ɗan wuta, to ya yi watsi da wannan abun, banza ne, banza ne, banza ne. Don haka nan ana so mutum ya iya ibadodi a musulunci, a sunnance, a shar'ance, a ilmance. Ana so musulmi ya zama mai kyawawan ɗabi'u, ya zama mai halin kirki. Amma ku sani, duk yanda ka iya sallah, duk yanda kake azumin nafila, duk yanda kake sadaka, duk yanda kake zumunci, duk yanda kake da halin ƙwarai, in kai ke goya duk mutanen duniyan nan ga bayanka, matuƙar kana shirka, to komi ya lalace, banza ne. Duk abin nan da kake ba zai hana ka shiga wuta ba, matuƙar ba ka tuba ba. Matuƙar kana sihiri, kana asiri, kana kancilko, kana zuwa wajen bokaye, kana aiki da bokaye, to idan ka mutu haka, ka mutu cikin haɗari, Allah ka tsare mu. Da haka wana masu albarka, duniyan nan, nan ne ake gyarawa, nan ne gidan tuba, nan ne gidan mutum ya bar mugun aiki ya dawo ga aiki na ƙwarai. To babban shine tauhidi. Duk irin yanda ka kyautata, Matuƙar kana shirka ka mutu kana yi, to ka hallaka. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah baya yin gafara ga duk mutumin da ya mutu yana shirka bai tuba ba, amma Allah yana gafara ga laihin da bai kai ga shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Don haka nan, ‘yan uwana masu albarka, Allah subhanahu ya ce, Innahu man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Duk wanda yake tsafi, yake bori, yake shirka, yake rafannai da sauran ire-irensu, to lalle ya ƙirƙiri zunubi mai girma. A wata aya, innahu man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Yanda lamarin yake, duk mutumin da yake tsafi yake shirka, to haƙiƙa ya ɓace ɓata mai nisa. Ga wata aya Allah subhanahu ya ce, Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Lalle duk mutumin da ya mutu yana tsafi, yana bori, yana shirka, yana rafannai, to haƙiƙa Allah ya haramta mashi shiga aljanna, makomashi ita ce wuta. Allah ka tsare mu. Da haka nan Allah subhanahu ya ce, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Bai dacewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk wani wanda ya imani da manzon tsira su riƙa nema ma mushriki gafara. An yastaghfiru lil mushrikina, bai dacewa ya kasance suna wato yin istighfari, suna neman gafara ga ɗan bori mushriki arni. Don haka nan ba a auren mushrikai mata, ba a auren ‘yan bori wato maza. Allah ka tsare mu. Wannan ya sa muke ta wannan nasihohi domin mu gudu tare, mu tsira tare, mu yi ma juna addu'a. Allah ka tsarkake zukatanmu, ka tsarkake ayyukanmu daga shirka. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Wato, dama muna wani ‘yan muƙaddima ne kafin malam ya zo, gashi ya zo. Dama ina cewa riƙa zuwa da sauri, in ba haka ba littafin zai daɗe mu sauke ba. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau muna 19 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Insha Allah ta'ala, kamin mu dasa a cikin karatunmu na littafin Mawsu'atul Aqida Sahiha, kenan muna gabatar da sanarwa ta wa'azoji. Insha Allah akwai wa'azin markaz na kowace juma'a kamar yadda aka saba. Sannan kuma akwai wa'azi da izinin Allah ta'ala ran Asabar wanda za a gabatar da shi a cikin garin Sayi Sabuwa. Sannan insha Allah ta'ala ran Talata akwai wa'azi a garin Zaro Zaro insha Allah ta'ala. Kenan waɗannan su ne sanarwoyin wa'azin da ke da kwai ga hannu yanzu. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Insha Allahu, kamin mu ci gaba da karatu, ‘yan uwa masu aiko tambaya, sai a rubuta tambaya a aiko a kan lamba ta Airtel 999 902 66 64, 999 902 66 64. Kenan 99 sau uku, sai 2, 66 sau uku, sai 4. Ko kuma bisa lamba ta Moov 995 83 20 60, 995 83 20 60.
Insha Allah ta'ala, mai bin littafin nan namu zai buɗo shahi na 110. Za mu tashi bisa kan min ma'ana shahadati anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ma'anar shaidawa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'aikin Allah ne. Wa min ma'ana hadhihi shahada, yana daga cikin ma'anar wannan shaidawai, idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari wa la yaqbaluha. Idan ka ji mutum yana sukar hadisai baya karɓan su, aw yunkiru shay'an min akhbari rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma yana musan wani abu daga cikin labarai na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fattahimhu alal islam, to ka zarge shi akan musulunci, ka tuhumce shi. Li'anna min ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, domin yana daga cikin ma'anar shaidawa Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne, ta'atuhu fi ma amara, yi mai da'a a cikin abin da yayi umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gazgata shi a cikin abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisantar abin da yayi hani game da shi kuma ya tsawatar, wa Allah yu'badullah illa bima shara'a, kuma kada a bauta ma Allah sai dai da abin da ya shari'anta. Hadha ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Wannan shine ma'anar shaidawa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma duk abin da manzo ya zo maku da shi ku riƙe shi, kuma duk abin da ya hane ku ku daina. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi ma Allah da'a kuma ku yi ma manzo da'a. Fal wajibu alal muslim, abin da ke wajibi akan musulmi, ayyam tathila ma ja'a fil ahadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya aikata abin da ya zo a cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'anna hal wahyu thani ba'da alquran, domin hadisan nan su ne wahayi na biyu bayan Alqur'ani mai girma. Li'anna usul al-adillati fil islam al-mujma'u alaiha, domin ginshikin dalilai a musulunci, ginshikin da ake ɗebo dalilai daga ciki wanda babu saɓani wajen malaman duniya. Awwalan, na farko, alƙur'an, shine Alƙur'ani mai girma. Thaniyan, na biyu, as-sunnatun nabawiyya, sunna ta Annabi. Thalithan, na uku, al-ijma'u, shine ijma'i. Hadhihi adillatu.
Waɗannan babu saɓani akan
Wannan wato dalilai ne waɗanda la yajuzu lil insani an yaqula ana la astadillu bi illa bil qur'ani faqat. Baya halatta ga mutum ya ce a'a, ni ba ni kafa dalili sai da Qur'ani kaɗai.
Kaga wannan ba mai yin wannan sai jahili. Ita aƙidar Tatsine da Kala Ƙato lokacin da ta fara kafuwa.
Na'am.
Malam, da yanzu ne da bata kahu ba.
Na'am.
Shi na Marwa Mai Tatsi ne an yi daidai da ya samu mutane cikin jahilci.
Ƙwarai.
Kuma wato hanyoyin yaɗa karatuttuka a lokacin ba su yi yawa ba kamar yanzu. Amma malam, abin mamaki ne mutum ya ce a aiko annabi, ka ce kuma annabin bai da ikon cewa tak cikin addinin.
Ƙwarai.
Wai Alƙur'anin da ya kawo, wai shi kaɗai za ka karɓa daga gare shi, ba ka karɓar shi fasarta maka shi gwada ma da za ka aiki da Alƙur'anin. Kaga abin mamaki, in ka diba wato littafin Linjila, Bible, to za ka gani shi babu bambanci da magana Allah da ta Annabi Isa, duk Bible ne.
Ƙwarai, duk game suke ma.
Domin Alƙur'ani ma ya shaida wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Shi aka ce an karfahe shi da mala'ika Jibril. Kawai mala'ika Jibril ke tare da shi. Wasu malamai suka ce ana nihin tun da mala'ika Jibril ya zo bai kowa ba har sai da Annabi Isa aka ɗauke, wato abin da lokacin ɗauke shi yayi. Kenan Wato mala'ika Jibril ne ke hana Annabi Isa kuskure, duk abin da ya gayi da wanda aka saukan mai da wanda shi ya gayi a wurin Kirista duk Bible ne. Wato amma sai aka samu wai su musulmi, wai shi Annabi Muhammadu wai tilawa kaɗai ya yi musu. Da ya zo kawai sai ya tilawa Alƙur'ani sai ta ya ta wai bai da ikon cewa tak, kaga wannan baƙin jahilci ne. Amma abin takaici shi ɗan ƙala ƙaton shi yana da izinin ya ta zura mu nashi hadisai, ya ta zura mu nashi sharhi na aya, ya ta zura shi yana da tacewa cikin musulunci, sai annabi ne ba da tacewa. Kaga wannan bakin jahilci na hadisai shine nan malam ke gayi, shine al-masdar athani, wato min masadir shari'a, dalilai da ake kafa hujja da su a musulunci. Hadisi shine wato na biyu daga Alƙur'ani sai shi. Daga ittifaƙin musulmin duniya ne, wato waɗanga masdar guda uku, idan mutum ya ƙaryata ɗaya ba a cewa ya kawo aya ko hadisi, ana ce mai ya musulunta ne kawai. Wanda ya ce babu hadisai ba a ce mishi kawo aya ko hadisi, ana ce mai ne ya musulunta. Kai ijma'i ma, wanda ya ce babu ijma'i ana ce mai musulunta ne, domin shi kanshi ijma'i cikin Alƙur'ani mai girma yake. Da haka musulunci yana da tsari. Duk abin da malaman duniya suka yi kai ɗaya suka ce hwari ne, kai ba a karɓar kai ka zo ka ce canwa ne kai kaɗai, kai taka fahimta ta sa'a duk ta musulmin duniya. To su yan Kala Kato haka ne suka yi. Da za ka koma a ilmanci malaman duniya, babu ƙwara ɗaya da ya yi musu bai yarda ba da cewa za a aiki da hadisai, a ittifaƙin musulmin duniya ne. Kawai sai na Marwa Mai Tatsi ne ya zo Kano ya ce shi bai yarda ba. Kuma saboda jahilci aka samu wasu kai ta bin shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ci gaba malam.
Kama taquluhul khawarij, kamar yanda khawarij suke faɗa, wa man nahana hawahuma, da wanda wato ya bi tafarkinsu.
Yau wasu ne.
Wa yaquluna, suna cewa innal qur'ana mutawatirun wa ma'sumun min al khalali. Shi alqur'ani jama'a ce ta rawaito shi daga jama'a daga jama'a ta yanda ba yayyewa su yi ƙarya.
To ai khawarij sun yan tatsi ne. Saboda su khawarij sun yarda da ma ruwaito shi akai. Da yan tatsi ne su kawai haka sa
Su haka sako shi. Wa ma'sumun min al-khalal, suna cewa alqur'ani an tsare shi daga wato baraka. Wa amma sunna, amma ita sunna fahiya min riwayatir ruwati, tana cikin riwayan marawaita, ya tatarraqu ilaiha al-khalal. Baraka tana iya shigowa ciki a samu tangarda. Hadha, kaga wannan magana ta khawarij ittihamun lil umma. Suna zargin al'umma ne gaba ɗayanta, wa ulama iha da malamanta, was sahabati wat tabi'in, da sahabbai da tabi'ai, alladhina naqalu al-akhbara ba'da athiqa wa adamu bi adami thiqa wa adami al-amana.
To su a matsayin su nawa?
Kenan suna zargin su da cewa suna zargin sahabbai da tabi'ai waɗanda su ne suka cirato mama hadisai. Suna zargin su da cewa ba amintattu ba ne kuma ba su da amana kenan.
To malam, su khawarij su awa.
Lalle su awa malam.
Ka san wani ke nihi?
Eh.
Idan sahabbai suka rasa gaskiya, sai su khawarij su yi gaskiya?
Ba yayyuwa.
Ya za a yi sahabbai su rasa amana, sai su khawarij su yi amana?
Ba yayyuwa.
Kaga ai ɗimauciya kaɗai zai sa a bi su.
Ɗimauciya.
Kaman yan shi'a ne malam.
Kamar 'yan shi'a ne, sai su zagi sahabban manzo Allah kuma su bi malamin su.
Amma kuma wani malaman Malaman su.
Ko su ɗora ma cewa radiyallahu anhu.
Eh, to shi malamin shi awa.
Suna mai fatan alheri shi a matsayin
Shi a matsayin shi nawa? Sahabbai da ayoyi sun sauka a kansu. Gashi nan gaɗe gaɗe. Shi kuma ya aka yi? To shi ya haifi sahabbai ne zama adali? Ko ya hi su tsoron Allah? Shi waye mai shaida, waye shi? Kaga rabon bata kaɗai zai sa ka bi wato wannan ya rawani ka bi shi, ka hihita wai shi na ƙwarai ne, amma sahabbai ne za ka zo gi ma shi malamin ka na ƙwarai ne. Allah ka tsare mu.
Amin. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء بقوله. Kuma haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labari game da waɗannan mutane da faɗansa da ya ce yushi ko rajulun shaba'ana ala arikate. Ya yi kusa a samu wani mutum wanda ya ci ya ƙoshi yana akan gadon shi. Ya ƙulu bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jal.
Ya ɗora cewa littafin Allah shi yake tsakaninmu da ku. Fama wajadna fihi min halalin istahalnahu. Abinda muka samu cikin shi na halal mu halatta shi. Fama wajadna fihi min haramin haramnahu. Abinda muka samu cikin shi na haram mu haramta shi. Thumma qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala, ku saurara, wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Lalle ni an bani alqur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. Wa qala alaihi salatu wassalam, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, naddara Allahum ra'an sami'a maqalati. Allah ya haskaka huskar mutum ko ya faranta zuciyar mutumin da sami'a minna sami'a maqalati, ya ji magana ta, fawa'aha, sai ya haddace ta, ya kiyaye ta, wa ballaghaha kama sami'aha, ya isar da ita kamar yanda ya ji ta. Farubba muballighin aw'a min sami', sau da yawa wanda ake isar ma ya fi kiyayewa sama ga wanda ya ji. Wa qala alaihi salatu wassalam lamma khataba fi Arafa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yayin da ya huɗu ba a Arafa, li yuballigha shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya zo cikin ku ya isar da sako ga wanda bai zo ba. Fallazi sami'a yuballighu anir rasuli sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ji zai isar wa annabi saƙon shi. Hadhihi amanatun, wannan amana ce, qama biha ruwatul hadith, marawaita hadisi suka tsayu da wannan amana, wa rijalul hadith, da mazajen hadisai, jazahumullahu khaira, Allah ya saka masu da alheri. Wasanu sunnatan nabawiyya anid dakhili wal kadhib, kuma suka kiyaye sunnar annabi game da wani sabon abu da zai shigowa cikinta ko kuma ƙarya. Wa ballaghuha, suka isar da ita naqiyatan safiyatan kama waradat an nabi sallallahu bi amana, tsarkakakka, tsabtatatta, tatatta, kamar yadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da amana. Wa hadha min mu'jizati hadha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, wannan yana daga cikin mu'jizoji na wannan manzon, tsiran Allah da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Fasunnatu laysat mahalla tawaqqufin aw ittihamin, sunnar annabi ba guri ba ne na wanda mutum zai ce a'a, ni dai na tsaya, ban ce gaskiya ba ne, ban ce ƙarya ba ne, a aw ittiham, ko kuma wurin zargi. Bal yajibu tasdiqu biha, abin da ke daidai ya zama cilas, wajibi mutum ya gazgata ta. Wa yajibu al'amalu biha, ya zama wajibi mutum ya aiki da ita. Kama yajibu al'amalu bil qur'an, kamar yanda ya zama wajibi yin aiki da alqur'ani, li'annaha wahayun min Allah, saboda ita ma wahayi ne daga wajen Allah. Qala ta'ala fi haqqir rasul sallallahu alaihi wa sallam, Allah Maɗaukaki ya ce akan manzo, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, baya furuci akan son zuciya face sai kawai abin da aka yi mai wahayi ba. Bal ahadisu wahayun min Allah, don haka hadisai wahayi ne daga wajen Allah. Wa in kanat alfazaha min ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ko da kau lafizan hadisan sun kasance su daga annabi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Ya malam, da alƙur'anin da hadisan duk daga bakin wasu ka hito?
Duk daga bakin manzo Allah sallallahu aka ji su.
Kuma alƙur'ani mai girma ya shaida shi annabin rahama baya rubutu.
Tabbas.
Wala ta wala ne ko wala ta wala takhutuhu Bi yaminik idan lartabal mubtilun.
bi yaminik. Na'am.
Allah ce bai rubuta alƙur'ani da hannu ne ba. Kenan ga baki ne ne aka ji.
Na'am.
Kuttabul wahayi su ne mayan sahabbai da aka sa masu rubutun wahayi da ya sauka. To sai ka ce kai ba ka yarda da abin da ya hito daga baki na alƙur'ani, sai ka ajiye mu kayan mu. Domin shi ma daga bakin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya hito, sahabbai suka rubuta. Malam ko?
Haka.
Yawwa, to tun da dai kai ba ka yarda da abin da ya hito daga baki ne, to ha alƙur'ani daga bakin shi to haka duk maganganun shi gaba ɗai wato tabbas ne, dahir ne, gaskiya ne, in ji alƙur'anin. In ka ce ba za ka yarda da maganganun ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, to ka karyata alƙur'anin.
Don haka akwai da dama su jahilan Alƙur'anin ne ba su sani ba. Yanzu misali akwai ayar ta game su gaba ɗaya. Ko nan inda za ka karanto, wa ma yantiqu anil hawa. To kalmar wa ma yantiqu anil hawa, shi ɗungurungum baya furuci da son zuciya. To ta game Alƙur'ani da ya hito daga cikin bakin shi ba son zuciya ba ne. Duk magana da zai furtawa gaskiya ce, ba son zuciya ba ne. Kai dan galaga to sai ka ce baka yadda ba, to zuwa me ka karyata? Alƙur'ani. Allah ka tsare mu.
Amin. Amma alquran fa lafzuhu wa ma'nahu min Allah. Amma alqur'ani to shi da lafazin shi da ma'anan shi duka daga wajen Allah ne jalla wa ala. Wa amma sunna wal ahadithu nabawiyya fa ma'naha min Allah wa alfazuha min kalamin rasuli sallallahu alaihi wa sallam alladhi la yantiqu anil hawa.
min
Amma sunna da hadisan annabi gaba ɗayansu to ma'anarsu daga wajen Allah ma'anan take, amma lafizan da aka yi amfani da su daga maganar ma'aiki ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda baya furci akan son zuciya.
Wanda muhalkin shi ma Alƙur'ani ya ce gaskiya ne, sai ka ce magana shi ƙarya ce. Ko abin nan, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya Bil haqq.
bil haqq.
Mahalkin shi ma Allah ya ce gaskiya ne. Kai dan tatsi ne ka ce magana shi ƙarya ne. Ai ka gare akwai hauka ko?
Babba.
Allah ka tsare mu.
Amin. Fa alfazuhu sallallahu alaihi wa sallama ma'sumatun wa sidqun. Lafizan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsararru ne kuma gaskiya ne. Wala yatatarraqu ilaiha shakkun, shakku baya shiga a cikin su. Faman ankara sunnata fa innahu kafirun.
Shi ne gaskiya.
Duk wanda yayi musan sunnar annabi to wannan kafiri ne. Li'annahu abtala al-asl ath-thani.
Yawwa.
Domin ya ɓata asali na biyu.
Shi yasa na ce ta kahu da jahilci. Inda a yanzu ne ƙala ta ne ba ta kahuwa malam. Wato musulunci yana da tsari. Kenan dalilai inda ake samun musulunci inda babu saɓanin musulmin duniya, Alƙur'ani, hadisai, ijma'i.
Na'am.
To kaga wanda ya tura hadisai, asali na farko da ake samo dalili ne ke so ya ture. To ba a baka izini ka yi saɓani, musulunci ba ko ina ake saɓani ba sai inda ke da saɓanin. Yin aiki da hadisi san babu saɓani.
Na'am.
Babu saɓani, malaman duniya sun ittifaki. Kawai mai tatsine ne da jahilcin shi ya tsammanin wai ba dole ba ne sai aiki da hadisan ma'aiki. Allah ka tsare mu.
Amin. Wal Qur'anu la budda lahu min as-sunnah li'annaha tubayyinuhu wa tuwaddihuhu. Kuma Alƙur'ani babu makawa wato sai an sama mai sunna, saboda ita ce take bayyana shi, ita take huddo shi ƙarara. Allah Maɗaukaki ya ce wa anzalna ilaika dhikra, kuma muka saukar maka da wahayi na Alƙur'ani, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, saboda ka bayyana ma mutane abin da aka saukar masu. To shi dan Kala Kato sai ya ɗauki wannan aya wai litubayyana linnasi shine wai ga Qur'anin nan ya bayyana har ya zo gare mu.
Wai zai zo maka tilawa.
Ya ce ai bayyana wadda ya ai ga yana inda bai bayyana ba mun ma same shi har mu karanta.
To malam, Farkon suratul Juma'a.
Shi ya gama fasara.
Ni Allah ya ce abubuwa guda huɗu aka ce annabar rahama yake yi.
Ƙwarai. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati.
yatlu ba tilawa Yatlu alaihim a tilawa da kake cewa ba tilawa kace kadai man bako.
Wa yuzakkihim.
To ga tilawai. Aka ce annabi ya zo domin ya karanta mana Alqur'ani, shine ya mana tilawa mu same shi ɗaya. Sai na biyu, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake mu.
Wa yuzakkihim.
Sai na uku, wa yu'allimuhum, kaga yatlu daban, ta'limu daban, domin ya karantar da mu yin aikin littafin.
Wa yu'allimuhum
Kaga uku, Wal hikma huɗu.
Wal hikma.
Sai Alqur'ani ya ce annabin rahama ya zo yayi abu huɗu, kai sai ka ce guda ɗaya ya zo yayi, ka karyata Alqur'ani sai ka kafirta. Kai can cikin suratul Baqara ce wa yu'allimuhum wal allimukum ma lam takunu ta'lamuna.
ta'lamu.
Ya zo ne dan ya sanar da ku duk abin da ba ku sani ba. Kawai sai dan kala gato ya ce a tilawa kaɗai ya zo yi.
Ya zo ya kawo Qur'ani ne.
Kaɗai ya tafiya ta shi kuma Allah ya zo ne sanar da mu sarai abin da duk ban mu sani ba. Kaga wannan ne jahilci ne baki kiran. Allah ka tsare mu.
Fasunna muwaddiha lil Qur'an. Don haka sunnar annabi tana bayyana Alqur'ani, wa mufassiratan lahu, tana fassara shi ne.
Li'anna alqur'ana ja'a bi ashiya'a mujmala, saboda alqur'ani ya zo da wasu ababe dunkulallu, mithlu salah, kamar misalin sallah a dunkule. Shi yasa ƴan kalakato suke takabarawa akan ya sallah take, ya ake har duniya ta nade ba su samun baki guda
Ba su iya har sun kai sun ma har an kai wasu sun ma bari gaba ɗaya sallah.
Wasu sun bari ga wasu kuma sun ce kawai a yi ta yadda sauran musulmi ke yi.
Yawwa.
Wazzaka da zakka, wal Hajj da hajji. Waɗannan duka ababen da ake za ƙato ba su haɗuwa har
Kaga wannan guda uku. Kaga wannan guda uku. Duk wanda bai dawo ga hadisi ba sai ya mutu yana rigima kuma zai iya
Yana rigima amma yana cikin ruɗu da ɗimuwa a kansu.
Hajji ba yiwuwa sai da hadisi. Tun ɗawafi Allah ya ce ku yi ɗawafi ga tsohon ɗaki. Ko?
Ƙwarai ƙwarai.
To sai so nawa za a yi? Daga dama za a fara ko daga hagu? Ka gane abin da ke nufi?
Haka ne, abin mamaki malam sai ku tarar ɗan Kala Kato ya ji aikin hajji shi ma.
Eh. To shi nan daga garin Maraɗi ina ne ma Makka take sai ka koma ga ruwaya.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Sannan in ka je Makka a gwada maka Ka'aba, ai ruwaya ce kai ta bi.
Riwaya ce.
Duk ba aya bace ba. To da haka nan wannan dabbanci ne, Allah tsare mu.
Amin.
Wato aikin hajji gaba ɗayan shi dole sai da hadisi. Haka sallah sai da hadisi. Haka zakka sai da hadisi. Nan wani an Kala Kato shekarun baya muna yara, wai idan mutum ya ciniki na wuni guda.
Na'am.
To sai fa anna lillahi khumsahu.
Wa alamu anna maganin.
Sai a sa maganin tum. Ai ma wajadtum. Kana ji kuma yi ma Allah ƙarya fil yaumi. Ai sai an ita aya ba ce fil yaumi. To shi fil yaumi kullu yawmin maganin tum fa anna lillahi khumsahu. Duk duki duk kasuwancin da mu har suka karya mana wani babban dan kasuwa da ya kuma Kala Kato. Yana da shago, duk in cinikin wuni sai a lissafa dukiyarsa a ƙasa biyar.
Sai a kai ma Shine lillahi kuma.
Sai a ba yan Kala Kato. Ya shine kuma wai lillahi. Shi kuma na lillahi aka ce ba liƙala ƙato aka.
Da lillahi. Shi ne ma za a ba na Allah.
Eh, to kaga ya kala shi alqur'ani bai ce liqala ahli Kala Kato ba. To kaga wannan kuskure ne. Wato da haka jahilci ne, muna roƙon Allah shi shirya su ya ganar da su abin da ke daidai. Na'am.
Na'am, kenan za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, sai mu karanto tambayoyi waɗanda 'yan uwa suka aiko da su. Na'am. Kenan mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, idan ina sallah na manta aya ta gaba a karatun da nike kuma mamu ba su tada ni ba, zan iya dukawa ko da aya biyu ce na karanta?
Wannan abin da ka gayi haka nan ne za ka yi. Wato alƙur'ani mai girma ya ce, wato abin nan faƙar ma ta yassara min alƙur'ani, wani ma ta yassara min, ku karanta abin da ya sauƙaƙa. Don haka Fatiha ita ke dole ka ranɗa mata ka jera ta yadda take daidai. Ka ganin ma duk hadisi ne, ko ba haka ba? Domin hadisi ne ya ce Fatiha ake karantawa a bisan kowace raka'a, amma ita me za ka ƙaro bisan Fatiha? To babu matsala, kana iya karanta sura gaba ɗaya, kana iya karanta rabin sura, kana iya karanta wasu ayoyi daga sura. Kai idan ka karanta aya ɗaya bayan Fatiha ko aya biyu ka duka sallaka ta yi. Da haka idan kana karatu sai aya ta gaba ta riƙe ka, kai ta mamuri Alƙur'ani da mu'ujiza, wato sai ta gagara, kuma waɗanda suke bayan ka ba su tada ka ba, kawai ka duka a nan. Kai bari ma in maka wani ƙarin bayani. Wato malamai suka ce da za ka tsallake ayan ma, ka caɓo ta gabanta, ka nausa kuma yayi. Kai malamai suka ce da ma za ka bar surai da ta yi tauri, ka koma cikin wata sura ka ƙaro karatu, duka yayi. Kuma da za ka taƙaita a nan inda ta kakire ma, ka yi ruku'i, duka yayi. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce malam ina muku fatan alheri.
Mu ma muna yi maka fata alkhairi.
Kuma muna godiya sosai. Tambaya ta malam, wai me yasa wasu uwaye ba su sauke haƙƙin ɗiyansu, ba su lura da suturarsu da sauran abubuwan rayuwa. Kawai dai gani suke idan Su ba abin gani suke idan suka ba su abincin ci shi kenan kawai. Wai ya abin yake, malam? Kuma ni ina da, ya ce ni uba ne ke gare ni, wallahi malam, ya bani komi, kawai dai shi abinci. Wallahi malam, baya bani komi, kawai dai shi abinci sai abinci. Kuma uban ne, kuma ni ban yi aure ba, kuma yana da halin ya yi min amma ba ya yi min, kuma sai dai ya yi ta ba wasu can, har da ‘ya'ya masu aure yake ba abu. Wallahi kuma sai ya zanki ba maƙwabta kuɗi, amma wallahi
To abubuwan kata kai, wato uban nata kata karanta ke shi duka. Ko namiji ne ko mace ba mu sani ba mai tambaye. Domin in dai ba can gaba ko in kaɗan diba ba. Bari mu fara kayan ka da karanto sauran.
Ƙarshe ya ce Allah bani miji na gari kenan.
Eh, mace ce. To ke yar uwa, abin da za mu gaya maki, kada shaiɗan ya ruɗe ki ko kuma wata huɗubar jahilai ta ruɗe ki har ki rena babanki, ki daina ganin mutuncin shi. Ki sani babanki yana baki haƙoƙinki yanda kike so, ko ya tauye maki wani ɓangare, to ki gode ma Allah da Allah ya baki wannan baban, kuma ke ta mashi addu'a, ke ta fatan Allah subhanahu wata'ala wato ya karɓa mashi, ya tseratar da shi duniya da lahira. Abin da ya samu kai wannan bayanin, babban haƙƙi da uba zai ba ɗa, haƙƙi mafi girma, to ba kaman guda biyu. Na farko shine ya haihe ki ta hanyar igiya aure, shine haƙƙi mafi girma. Duk abin da ya maki a duniya, da za ki bincika mahaihiyarki waye babanki, sai ta ce ai da wane ta haihe ki amma ba ta hanyar igiyar aure ba. To da za ki ji duk abin da ya maki a duniya banza ne, saboda bai haihe ki ba ko mahaihiyarki ba ta haihe ki ba ta hanyar aure. Ɗaya. Abu na biyu shine baki tarbiyya ta musulunci da sa ki makaranta da karantar da ke addini. Wannan shine haƙƙi mafi girma. Da haka nan wato akwai buƙatar ke ɗan nan ki yi karatu, ki san haƙƙoƙin babanki a kan ki, ke ma ki san haƙƙoƙinki a kan babanki. Ke ma akwai haƙƙoƙin babanki wanda ya kamata ki bashi, shi ma akwai haƙƙoƙin shi da ya kamata ya baki. To kar ki mai da hankali akan ke naki haƙƙoƙi da za a baki, ki manta da ke naki haƙƙoƙin da za ki ba babanki. Haƙƙoƙin da za ki ba babanki har sun yi girma, sun yi tsanani fiye da haƙƙoƙin da shi za ya baki. Domin tsaya ki ji, babanki da zai tattauye maki haƙƙoƙi, to saboda haƙƙoƙin nan naki na ke ɗiya tai, akwai wahala su kai shi wuta. Amma ke da za ki tattauye ma babanki haƙƙoƙi, to haƙƙoƙin shi kaɗai na iya kai ki wuta. Da haka abu na farko, Allah subhanahu wata'ala ce liyunfiqi zu sa'atin min sa'ati. Kowane mutum ya ciyar wato ga iyalin shi, matan shi da 'ya'yan shi gwalgwadon yalwar shi. Da haka yana da kuɗi masu yawa, ya yi muku hidima mai yawa. Yana da kuɗi tsaka-tsakiya, ya yi tsaka-tsakiya. Ba ya da ɗan abin da Allah ya hore mishi ya ciyar. Tana iya yiwuwa kira ganin babanki kamar mai hali ne, amma baki sani ba, ba mai hali ba ne. Wani lokaci ya yi samanya, amma yanzu ta kakare, ke ne baki sani ba, yana da dai ɗan kai da kawo. Yana da wani ɗan abin hawan shi da yake hawa, ke kina ta dibin komi na tahiya daidai. Amma baki sani ba abubuwa sun cakuɗe sun yi tauri. Abu na gaba, cewa bai maki aure ba amma ya yi ma wasu aure kuma yana kyautata ma wasu. Shi ma wannan ne bai ɗaukar yaƙi maki aure. Sai in kina da mijin, an samo mai so, an yi komi, amma yake nan yana ta sa doguwar rana, Ko kuma ya hito gaɗe-gaɗe ya ce shi ba zai kashe kuɗi ba wajen maki kaya, wannan abin ya jinkirta aure. Amma in ba haka ba, ko da babanki yana da kuɗi kuma yana so ya yi maki komi na aure, to sai Allah bai kawo mijin ba, ya za yi? A nan sai a ce shi ya ƙi maki aure, malam. Kaga sai ya jira tukuna Allah ya kawo mijin yaƙin nan sai ya yi maki. Sannan kuma wato kowa da rabon shi. Ba ki ciya duk sa'ad da babanki ya yi ma yayi alheri ga makwabta, ke ma sai ya maki. Duk sa'ad da ya alheri ga dangi, ke ma sai ya maki, da sauran ire-irensu. Sannan abu na gaba, mutane iri-iri ne. Akwai mutumin da shi babban abin da ke da girma a wurin shi shine abinci. Shi da kai ne baya yi ma kanshi tufafin ƙwarai, malam. Baya yi ma ɗiya ne tufafin kirki, baya yi ma mata ne tufafin kirki. Amma kullum abin da yake tunawa da shi shine a sha daɗi gida ne. Da haka ya yi ta sawo kaji ana ci da zabi da kwai da waye, duk wani abu na shan daɗi za a yi tasha. Amma kuma ya ga daman ya bar gidan nashi da huntanci, shi ke ne bai damu da ya ɗinka kayan ƙwarai ba. Mu muna da abokai haka nan, muna da dangi haka nan, muna da mutane haka nan, mun karanci bakin gwalgwado 'yan adam mun ga haka suke. Akwai mutumin da shi kuma tufafi ne ke da matsayi wurin shi da girma. Yana ma iya barin ku da yunwa, amma kuma ya kullun ya kula da tufafi masu tsada. Kai akwai mutumin da ma ke taya har ma ya ci bashi mai tsanani wajen ɗinka kaya masu tsada, malam. Har a yi ta bi na bashi, a yi ta samun ma matsaloli akan ya ci bashi saboda baya sa kaya masu arha sai masu tsada da sauransu. To kowane mutum da irin yanda Allah ya sa yake. To idan babanki Allah ya sa shi, ai kaga ta ce yana kwadda su da abinci sosai sosai. In mai mai da hankali ne wajen abinci, amma shi ba mai mai da hankali ba ne wajen tufafi, to sai ku yi haƙuri. Da haka muna maki addu'a Allah baki miji na gari, kuma Allah ya sa wato babanki ya kula da 'yan abubuwan ku in yana da halin yi sosai, Allah ya sa yi maku. Na'am.
Na'am, ta ce malam ban yi aure ba shi yasa kuma wallahi ko takalma bai sai mai.
Mm. To akwai mutumin da shi wasu 'yan ƙananan abubuwa bale ma na ɗiya mace sai ɗauka uwarta ke mata. Kamar yanzu wannan takalmin sai ɗauka ai mamaki ta sai maki takalma da 'yan kayan kwalliya, shi bai damu ba sai ya mance.
Na'am.
To da haka irin wannan ki yi ƙoƙari ki sa wata wadda yake jin maganar ta ko wani, sai a ɗan ɗora tuna mai. Eh, baba, mamma fa ba ta da kuɗin sai mana 'yan kaza kaza, ɗora sai mana kaza kaza. Sai a samu ta hanyar da za a tuno mashi, sai ya sai maki. Abin da nake ta nuna maki, kada kallo wato haƙoƙin da kike so wajen babanki ya sa ke ki manta da haƙoƙin babanki a kanki. Ki sani haƙoƙin babanki a kanki har sun yi girma da waɗanda ke naki kike nema wajen babanki. Daga ciki akwai mutunta shi da ƙauna tai da girmama shi. Don haka nan sai kin kula da wannan. Na'am.
A wannan ya ce malam a gaishe ku da ƙoƙari, Allah ya saka ya biya ku da Amin malam.
Amin, amin, kai ma haka.
Ya ce malam ni na kasance mutum mai fargaba. Malam gabana yana yawan faɗuwa, haka kawai sai in ji ina fargaba, ina jin tsoron amsar abu hakkina, amma sai fargaba. Ina neman mafita akan abin da zan zanki karantawa don Allah, in bar jin wannan fargaba. Ina buƙatar addu'ar ku don Allah malam. Namiji da na fargaba malam ina lafiya. A mana addu'a don
Allah ya yi maka, Allah ya yi maka, Allah ya yi maka. Yanzu kai ta karanta Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kuma mu wa 'yan tsibbu ba ne. Idan kuka ga mun ba da zikiri mun ce a riƙa karantawa, to duk wanda ya ji mun an ba shi kawai ta yi ta yi, ba sai wanda ya tambaya ba kaɗai. Wannan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri tana nan aya ce cikin Alƙur'ani cikin suratul Taha. Wato addu'a ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, babban annabin nan Annabi Musa yake yi. Ma'anarta, ya Allah ka yalwata mani ƙirjina, ka buɗa mani zuciyata ta zama babu ƙunci a ciki. Wa yassir li amri, kuma dukkanin al'amurrana Allah ka sauƙaƙe mani.
Wannan addu'a mai girma mai yawaita yin ta, amma mutum zai ɗaura ɗaukar lokaci ne yana maimaita ta da yawa kamar so 50 ko so 100 ko da haka. Ba matsalar farda ka ji fargabar ta tsaya kakaf da yarda Allah, kuma al'amuran kama za ka ji duka sun yi sauƙi. Wato duk wasu matsaloli ma na rayuwa za ka gani Allah ya sauƙaƙe, Allah ka sauƙaƙe mana baki ɗaya. Na'am.
Amin. Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, barka da dare.
Kai ma muna yi maka barka.
Ina tambaya, miye hukuncin wanda yake rena, miye hukuncin wanda yake rena koma ya bari, menene hukuncin wanda yake rena kuma ya bari kuma ya koma? To, wannan dai wanda yake rena wataƙila ko wanda yake riya ko wani abu mai kama da haka kamar wannan.
To in dai wani kurakurai ne ko riya ko wasu zunubai da sauransu. To wato dan ka tuba daga
Ya ce zina, wanda yake zina kuma ya bari kuma ya koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wanda ke aikata zina yana aikata babban bala'i, yana aikata babban zunubi wanda duka malaman duniya sun yi kai ɗaya cewa wai ƙaranci cikin manyan zunuban duniya ta mai ƙaranci ta zama ta uku. Ita zina. Daga shirka, tsafi, sai kisan kai, sai zina. Kamar yadda ya zo cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wato abin nan, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun. Wato abin nan da aka ambata shirka, sai aka yi zancen kisan kai, sai aka yi zancen zina. Haka suke jere a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka wanda ke zina mutum biyu kaɗai, zunubi biyu kaɗai ke sama da nashi, da bori, tsafi, sai kisan kai, sai shi mazinaci ko mazinaciya. Allah ka tsare mu. Da haka da musulmi ko musulma su yi zina har ƙara su mutu. Ƙara ka mutu da kai zina. Haka Alƙur'ani mai girma ya faɗa. Ya laitani mittu qabla hadha kuntu nasiyan mansiya. Sabida abun haka yake aka zo da shi cikin Alƙur'ani mai girma. Nana Maryam ta ce ya kai cinta da ta mutu da a zarge ta da yin zina. To da haka nan mazinaci ko mazinaciya, idan mutum ya tuba kuma sai ya koma, ya tuba sai ya koma, to kar ya hwasa tuba kuma ya ɗora ɗaukan niyya mai ƙarfi ba zai koma ba. Haka yake cikin Akhdari, wan niyyatu Allah ya'uda ila zambin abadan fi ma baqiya min umrihi. Ya ɗauki niyya ba zai sake koma ga wannan lahin ba har abada abin da ya mashi saura na rayuwa. To kuma ko da shaiɗan ya sake maida shi dai sake tuba, ɗauki niyya ba zai koma ba har abada. Da haka da yarda Allah zai daina. Abu na biyu, malamai, akwai malaman da suka rubuta wani littafi, Uridu an atuba walakin, sunan littafin kenan. Ina son in tuba sai dai yaya zani? To malamai sun kawo hikima cikin yadda mutum zai bari ya tuba. Na farko, idan mace ce ke gama gane, to waɗanda take yin zinan nan da su ta nisance su. In ta kai ta bar garin, ta bar garin, haka malamai suka ce. Ta bar gari ta koma wani gari can ta ci gaba da ibadarta, ta yi aure, tana sa hijabinta da katuwa har mutuwa ta same ta. In namiji ne ke zinai, to in wata unguwa ce yake zuwa ko cikin wasu mutane ke gama da abokan zina, to ya sake abokai, ya sake wurin zama har abada, ta yadda zai sa ya samu ya rabu da aikata zinai. Kai malamai suka ce in kamar in yana cikin garin bai iya zama sai ya yi zina, to sam ya ma bar garin, ya ta ya samu wani gari can suna da kuma wadda dalilansu na ayoyi da hadisai. Ya ce ya samu wani gari can inda ba ya gamuwa da abokan zinan har abada. Yana daga cikin wannan hikimar suka ce mafi yawa karuwai matuƙar suna son su tuba daga zina sai sun yi haka. Sai mutum ya bar garin gaba ɗaya ya koma wani gari inda ba zai gamuwa da abokan zina ba har abada. Suka ce in moɗe ce kake yi, ka daina zuwa inda ake moɗe, ka sake abokai ba 'yan moɗe ba. In taba ce kake sha ka tuba, ka daina zuwa inda ake sha suna burara maka ga hayaki yanzu ga hanci, yanzu ka koma. To duk ire-iren waɗannan abubuwan abokan zunubi wanda in kana kusa da su za su sake zurma ka su maida ka. To ka nisance su, ka nisanci zunubin. Wato wannan kenan, Allah ya muna mashi addu'a ko muna mata addu'a, Allah ya yi mata wannan bala'i, ko Allah ya yi mashi, Allah raba shi da wannan babban bala'i na zina, wanda Alƙur'ani mai girma ce da'afa lahul azaba yawmal qiyama wa yakhludu fihi muhana. Duk mutumin da ya mutu bai tuba daga zina, za a riƙa lillinka mai azaba cikin wuta, zai dawwama a cikin wulakance. Azabar bana ta ta bara tsanani, ta jiya ta ta shekaran jiya, ta yau ta ta jiya, ta gobe ta ta yau, kullum ana lillinka mai azaba. Haka Alƙur'ani ya faɗi, ko ana lillinka mata azaba wadda ta mutu tana zina bata tuba ba. Idan macen aure ce, za a tattara azabar kafiran duniya gaba ɗaya wadda za a ma duk 'yan wuta gaba ɗaya, ita kaɗai a yi mata irin wannan azabai. Idan kuma namiji ne yake zina da matan aure, ranar kiyama za a tattaro lada ta gaba ɗaya a aje gaban mijin matai, a ce ya ɗibi abin da ya ga dama ya bar abin da ya ga dama. Kaga zai kwashe lada ta gaba ɗaya ta yi wuta, ran nan ya gane baya da wayo. Da haka muna roƙon Allah ya ba shi ko ya ba ta ikon tuba. Allah ka tsarkake mu, ka tsarkake zuriya mu gaba ɗaya daga bala'in zina. Na'am.
Tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari, ya Malam, ana cin abinci ko alaƙa da wanda baya yin sallah?
Kai ma muna maka barka. Eh, to abinda malamai suka ce, wato Alƙur'ani mai girma ce innamal mushrikuna najasun. Lalle su mushrikai ba komi ba ne su sai najasa. Mushrikai, ɗan bori najasa ne, ‘yar bori najasa ce, ko ba haka ba? Kirista najasa ne, duk wani mushriki najasa ne. Amma malamai suka ce amma wato najasa hissi, abin nan ma'anawi ba hissi ba. Abin da ake nihi da ma'anawi, najasa ta ma'ana, ba ma'ana ba najasa ta hissi ba wadda najasa gata nan za ka iya taɓawa kamar ka taɓa bayan gida ko fitsari. A'a, najasa ne na ma'ana. Don haka to tunda najasa ne ta ma'ana ba ta ƙarar ba wadda za ka iya taɓawa, to idan ya wanke hannu ne shi kafiri, ya wanke ki hannu ne, za ku iya ci tare. Abin inda malamai suka ce ba za ku ci tare ba, ko kuma in ya sha ruwa ba za ka sha ba, sai inda ya taɓo musai ko ya tsoma hannu ne cikin giya, ya ɗebe ke bai wanke ba, sai ya dumga cikin tuwon ku, to sai dai ku bar mishi. Ko ya ci, ko yana cin naman alade bai wanke hannu ba ya samu ku hannu ciki, to za ku bar mishi tuwon, ba za ku ci tare da shi ba. Aka ce haka nan idan yana da gashin baki zuru-zuru kamar na mazuru, malam sai ya tsoma gashin baki ne cikin giya gaban ku ya sha, kuma sai ya zo ya sha ruwanku, to ba za ku sha wannan ruwan ba. Amma duk in wannan babu kuma ya wanke hannu ne, malamai suka ce za a iya cin abinci da shi. Na'am.
Wannan mai tambaya bayan sallama yake cewa, malam, mutum ne zai kwanta bacci sai ya karanta Ayatul Kursi da Amanar Rasul da Falaki da Nasi, to sai ya farka daga baccin, yanzu in zai komawa kuma ya kwanta sai ya sake karanta su?
A'a, ba sai ya sake karanta su ba. Akwai wata addu'a ta daban da ake karantawa bayan an halka. Ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billah allahumma ghafirli. To ita wannan ita ake karantawa bayan an halka. In kun mahalki ne kai, wato kuma aka ce wannan addu'a in ka karanta ta, duk addu'ar da ka roƙa Allah zai karɓa maka, hadisi ne. Idan kun mahalki ne kai, to idan mai kyau ne kawai shikenan, duk ka juya kwanan ka kai ta kwanan ka idan mai daɗi ne. Idan kai mummunan mahalki ya baka tsoro, to sai ka juya kwanci ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, sai ka toha can wajen da can gaban ka yake sa'ad da kai mahalkin. Ka ƙara maimaita a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa tub, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa tub. Hadisi ya ce kai haka sai ka juya kwanan kwancinka. To shi kenan da safe tun da mahalki ya baka tsoro kakka ba kowa labari. Shi kenan hadisi ya ce ba zai a wannan mahalkin ba zai cutar da kai ba. To kaji abin da na sani wanda ake ba an halka daga kwana. Na'am.
Tambaya na gaba yake cewa bayan sallama, malam, hitsari ne na yi, na nemi buta wanda zan yi tsarki ban samu ba, sai na gumtso ruwa ga bakina sai na zo na yi tsarkin da shi. Shin yanzu in na samu ruwa sai na sake koko dai wannan kin yayi?
To malamai sun yi zancen ruwa wanda ya garwayu da miyau. Shin yana nan ruwan shi wato tsantsan ruwa ko dan ruwa ya game da miyau Wato shi kenan ya koma ba ruwa ba wanda yake tsantsa. Da haka har yau dai irin maganar ɗazu, wato idan miyan musulmi ne wanda baya shan giya, baya shan taba, baya cin musai, to dan ya gumtso ruwa ya zuba su, ruwan suna nan masu tsarkinsu. Amma idan ɗan giya ya gumtsi ruwa, to sun koma najasa, ko mai cin musai da sauran ire-irensu. To kai musulmi ne sai ka gumtso ruwa, to sai dai idan fitsari ne akwai yanda za a yi ruwan su zuba kuma ya tsarkaku da wannan ruwan na baki, kuma ya wadatar ya wanke da kyau, to ya yi. Amma idan ka ga sai ka sake wankewa, sai in kana da tabbacin wato ruwan ba su wadaci su wanke maka wato kan al'aurarka ba. Ka sani kuma idan babu ruwa akan goge da kayan gogewa kuma tsarkin yayi. Sai ka samo abun gogewa guda uku ko wasu kararuwa ko wasu duwatsu ko wasu itace, sai ka goge bawalinka, ka goge ka aje ka yadda wannan gogen, ka ɗebo wani abun guga ƙara gogewa har guda uku haka na haka sunna ta zo da shi. Amma an so ka goge sosai haka tabbata babu sauran danshi ya bushe, babu komi ya bushe, sai ka sa wandonka ka ware. Malamai suka ce idan ka samu ruwa za ka alwala ta gaba, ka tai ka ƙara wankewa, ka yi mustahabbi. Idan baka sake wankewa ba, wannan gogewar da ka yi yayi, sai ka yi alwala kawai. Na'am, kenan da baka samu ruwa ba kawai gogewa ne ya kamata ka yi. In kuma wannan da ka gumtsa ka zuba ka tabbata yawon kushi kenan. Na'am.
Wannan mai tambaya na gaba yake cewa, malam, ina da mata guda biyu kuma bakin gwargwado ina kyautata masu bakin iya halina.
Na'am.
Malam, amma ba su gode ba. To malam, ina neman shawarar ku dan yanzu haka ma ina nan tare da su muna sauraron ku.
To mafi yawan mata a duniya ba su da godiya, ba matanka ne kaɗai ba. Kuma babban abin mamaki, rashin godiyan nan wuta zai kai su, in ji Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da annabin rahama ya ce ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne, sai ya ce ya kafurna, suna butulcewa. Sai mata sabai suka ce shi suna kafirta ne da Allah? Ya ce a'a, ya kafurnal ashira, suna butulce ma alkhairi da mazajensu suka musu. Amma hadisi ya ƙara fasarta wa cewa da za ka yi ta matarka alkhairi shekara da shekaru, sai wata rana kaɗan kasa kaɗan za ta iya cewa ma ra'aitu minka khairan qattun, da ɗai ban taɓa ganin alkhairi gare ka ba. Duk ta manci alkhairin da ka yi mata gaba ɗaya. Annabar rahama ya ce abin da zai kai mafi yawan mata wuta kenan. Ya kamata nan da kenan wurinka sai su tuba. Kuma mafi yawan mata haka suke, butuli ne su. Akwai matar da wato ta zanna zaman aure har ta mutu bata taɓa cewa mijinta na gode ba, Allah ya yi maka albarka, wannan kyautata da kake mana mun gode, mun gode. Wata ita sam bata samo tarbiyyar daga gidansu ba, bata san ma ana gode ma miji ba sam. Wata kuma ba za ta taɓa ganin alkhairin ka ba sai ranar da ka mutu. Wata kuma ɗungurungun ba ma ta kallon alkhairin sam sai sharri. Ita kullum idon ta ga ina ka kasa, ina ka yi kuskure, ina abba ka yi kaza ba, ina ka yi, shi kaɗai take gani. Amma duk alkhairin da kake yi ba ma ta kallon shi, ba ta tunanin shi, kawai ita ina da sharri ce. Sai ka ce ƙuda da shi yana neman najasa inda za a dira, ba son gani, ba ya dira wajen tsarki. To da haka mata muminai, ku tuba, ku tuba, in ba haka ba wuta. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, Malam, Allah ya biya ku, wallahi ba mu da kamar ku.
Kai ma Allah biya ka.
Amma ni fa azub ne, dan Allah malam ku roƙa mani Allah, ina son aure ko da nan da wata 3 ne.
To Allah baka aure, Allah baka arbo mai rahama. To kuma mai albarka.
Amin.
Saurayi ne ko jawari?
Eh, saurayi ne.
Eh,
Allahu a'lam.
To inda dai bajawari ne kai, da an baka lamba wata bajawara da ta ba da ran na wurin wa'azi. Wataƙila tana iya yiwa in kun yi daidai can ku abin nan ne. Amma za mu sani ba ko killa saurayi ne kai, kaga in saurayi ne kai tana iya ba ku dace ba. To da haka a taƙaice dai muna maka addu'a Allah ya baka aure mai albarka, Allah ya baka aure mai albarka. Su ma kamar yadda kake nan kana son auren, su ma matan suna nan da ya suna son auren. Amma sai ga Allah bai datar da su ba, wancan tana can tana ta neman auren, shi kuma wani yana can wata unguwa shi ma na ta nema ba wanda ya haɗu da wani. Sai a yi ta shekaru haka nan. Wato Allah kawo albarka, Allah sa alkhairi. Na'am.
Na'am.
To, lokaci ya riga.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah gafarta mana, Allah gafarta ma iyayenmu. Allah subhanahu wataala ka karɓa addu'o'in ma wato ƴan uwa. Allah ka hi sanin su, ka hi sanin bukatocin su na alkhairi, bakin sharaɗin mu bukatocin su na alkhairi banda na sharri. Ya Allah, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya mana baki ɗaya. Ya Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, amin. Allah masu bukatoci na alkhairi, masu matsaloli Allah ka yaye musu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Duk masu neman alkhairi Allah ka ba mu gaba ɗaya, Allah ka biya mana bukatocinmu. Ya Allah, duk matsaloli Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Ya Allah, Allah ka yi ma ƙasar mu albarka, Allah ka zauna da mu lafiya. Ya Allah subhanahu wataala ka kare ƙasar mu daga dukkanin sharrin masu sharri. Allah ka yi ma Nijar albarka da 'yan Nijar, Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Allah ƙara ɗauka addinin musulunci, Allah ƙara ɗauka darajar Alƙur'ani amma da Nijar duniya baki ɗaya. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani mai girma da imani da Alƙur'ani mai girma da aiki da Alƙur'ani. Allah ƙara mana ƙaunar musulunci, ka tabbatar da mu akan addinin musulunci har abada. Allah ƙara shirin da mu, ka shirya da zuriyar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.